Gaskiya ne.
Yawa, haka abin yake.
Ƙwarai kuwa.
Mangaran mu ta yau.
Na'am.
Sharri kayan kwalba.
Subhanallah.
Wato yadda abin yake, tsofaffin 'yan ƙungiya tun a baya sun yi bayani, sun ba da shaida kan cewa ƙungiyar nan su da suka yi ta ma ta ci gaba da bibiyar su da sharri bayan sun fita. To ina ga haya masu sakani da ban taɓa yin ta ba.
Gaskiya ne.
Da haka ashe dole in shirya in ta jin sharruka da ƙazahi da ƙage da ƙarya iri-iri. Kuma ci kwanan nan na kunna maku wani wanda ya ce wai na farko bayan ya ce makarantar da na gina wai ko gwamnatin jihar Katsina ba ta isa ta yi irinta ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya ce kuma abu biyu ake ciki daga karatun Qur'ani wai sai zagin annabi.
Haka yace.
Ko kuma ta Don saboda Allah wannan kai da ji in kana da hankali ai ka san sharrin ma bai yi shi yadda mutane za su yadda ba.
Ya ce haka.
Yanzu ya za a zo a taro a ce kawai taro aka ana ta zagin annabi.
Yawa.
Sharrin ma bai yi shi yadda zai ɗanyi wata 'yan makama ba. To su kansu waɗanda suke cikin ƙungiyar sun ce sharri ta bibiya sun ce su sun yi ta ne da kyakkyawan manufa.
Gaskiya ne.
Eh, bari ka ji su. Duk sharrin da aka yi musu sai an je can kuma gaban Allah a warware abubuwan. Bari ku ji, bismillah.
Mu duka mu mun yi izala, mun yi ta, amma wallahi mun yi ta da kyakkyawan zato, mun ɗauka sunna ce, addini ne. Mu ba mu ɗauka izala ce wani makirci ba, wallahi mu ba ɗauka haka ba. Ni wallahi ba ta ɗauka ba, wallahi ban taɓa tunani ba cewa ga wani zai zo yana karantar da sunna dan kawai bai sa mu kansa wannan sunan ba, har za a iya kai shi CID, DSS, wajen 'yan sanda, gidan sarki, har a sa a kama shi, har a yi ƙoƙarin kashe shi. Ku ba da shi ku ce mu ma bai bar mu ba, bai bar ku ba kaman yaya mai da raddi faɗa ne.
To yanzu saboda Allah wanda shi tsohon dan ƙungiyar ne ya zanna ciki ya mata bauta ya wahala, an yi da'awa da shi, shi ma daga ya batta aka ci gaba da yi mai sharri. Dan Allah ina gani da ban taɓa bata gudunmuwa ba.
Gaskiya ne.
Ni iya abin da na zo yi kawai rusa ta.
Inda ba alheri ba ce.
Tunda ba alheri ba ce. To ai alarma sun mana kowane irin sharri ne, sun kasan nan gabaki ɗaya sun gurɓata mana ita. Farko ka tuna masallaci ɗaya ake sallah a ƙasar nan. Duk babban gari zaka tada an yi masallaci ƙofar gidan sarki, ran juma'a nan ake hallara. Kowane unguwa sun yi masallacin su na hamsa salawati, sallah biyar ta yau da kullum. Amma ranar juma'a gaba ɗayan al'ummar gari da na ƙauyuka za a hallara ne tan ƙamemin masallaci ƙofar gidan sarki, nan za a haɗu a yi sallar juma'a.
Ƙwarai kuwa.
Amma rana tsaka suka zo suka kafirta waɗannan al'ummar duka, suka koma gefe suka yi masallacin su. Ai shi yasa kuna ganin muna da wannan kamar abin dariya. Ina tabbatar maku dukkan masallatan ku sai mun maida su masallacin kamsa salawati, an riƙa tarewa ana sallah ƙofar gidan sarki.
Insha Allah.
Masallatan ku kuma a riƙa yin sallah kamsa salawati azhar, la'asar, magriba, isha'i. Can kuma can asalin magana yake nan masallacin sarki yake nan za a riƙa taruwa a yi sallah. Sai mun maido tarihi yadda yake kuma cikin natsuwa ba da tashin hankali ba.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar muku duk wani limami ya koma mamu. Haka kawai mutumin zai zo ya naɗa kanshi sai ka ji ana cewa babban limamin masallacin juma'a ne na unguwa kaza, kuma haka kawai shi ya tsaya ya naɗa kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Sun gida ɗaya zaka samu ƙane da wa ƙungiyar nan ta zo ta raba su, aboki da aboki ƙungiyar nan ta zo ta raba su, ɗa da uba ƙungiyar nan ta zo ta raba su, ɗan uwa da ɗan uwa zai zama da wannan da wannan suna da dangantaka da jini, ƙungiyar nan ta zo ta raba su haka kawai rana ɗaya. To kai kuma saboda Allah sai mu zuba ido tunda abun har ya kai ga ta'addanci. Ka ji yanzu wannan ɗan ƙungiya ne ma yake magana cewa suna ƙungiyar nan da suka bari sharri ba wanda ba a yi masu ba, an kai su ga 'yan sanda, an kai su ga DSS, sannan kuma an ce ma jinin su ya halatta za a iya kashe su. To yanzu saboda Allah daga addini kawai sallah, azumi, zakka shine ya kai duk wanda bai yin irin naka sai kisa. Ya ma cewa zai yi sallai, zai azumin, zai yi zakai, bambanci kawai bai shiga ƙungiyar ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Cikin har yayi abin kisa. Shi yasa nake tabbatar muku cewa da yarda Allah duk wani abu da kasan sun kawo mana na fitina, wallahi sai mun ga bayan shi kuma cikin ruwan sanyi, hankali kwance.
Insha Allah.
Duk gaban nan da kiyayya da ta wanzu tsakanin mutane da izinin Allah sai ta, tunda mun gane ma abun son rai ne. Yanzu a kilif da na sa maku jiya akwai wata gaba da mai yiwuwa mutane ba su hango wurin ba. Me yasa suka ƙi maulidi? Sun ce dalilin su maulidi ana haɗa maza da mata. Ai shine babban dalilin da suka ƙi maulidi ko? To yanzu a sautin nan na jiya da na sa maku wanda suke Sardaunan Maula ke magana a jiya an so mata su yoramce. Daga ƙarshe zaka ji ya ce a tada 'yan agaji su shiga cikin matan su an so kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ah, to ya aka kuka ce haɗa maza da mata shi yasa ku ƙi maulidi? To amma an ce 'yan agaji su tashi su shiga cikin mata su an so kuɗi.
Tabbas.
Ha, ni na kasa gane wannan abun fa. Allah ma saurari ka ji, ni abin da ya daure man kai ne.
Aka ce dalilin da ya sa maulidi ya haramta ana haɗa maza da mata. Amma kuma nan da yake an so kuɗi ne, Sardauna Mola ya bayani ya ce ‘yan agaji su tashi su je can cikin mata.
Ƙwarai ko.
So an so kuɗi. Wannan shi bai zama bid'a ba, ba haramun ba ne, tunda kuɗi ne zai an so.
Haka ne.
Da Allah ku saurari wannan abu, ni shine na kasa gane, a warware man do Allah. Saurara ku ji.
Kowa alƙawarin da ta yi wa Allah kar ta saba. Kamin ki tashi nan ki bayar. In ba ki zo da kuɗi ba, samu aro a wajen makwabciyar ki ki ba da kamin ki tashi. In kika koma gida ki biya ta.
Amma tantan na
Waɗanda ke waje duka ku tura 'yan agaji duk su je su karɓo fi sabilillahi.
Kaji yan agaji su za a tara su je can cikin mata su an so fi sabilillah, amma kuma an ce abin da ya sa maulidi ya haramta haɗa maza da mata. Ka taɓa jin mai son rai a duniya irin mai ƙarya sunna? Ga hayaniyar matan can, amma su tunda za a shiga cikin su an so kuɗi, dan agaji shi zai shiga. Kuma yanzu shi wurin maulidi ma dogo riga ake sawa, shi kuma dan agaji zanzaro ya hakomi ya bayyana, yayi zanzaro ya tsuke ya shiga cikin matan mutane.
Haka yake.
Eh?
Gaskiya ne.
Amma tunda sadaka zai an so nan babu laihi, dan Allah ba dabara suke ba su tsuke.
Ta goshe ba ta kai gwiwa ba.
Yo, ga nan ma ya tsuke tudun komi ya bayyana, amma ya shiga cikin mata zai an so kuɗi.
Ƙwarai ko.
Nan halak ne. Amma kuma can wurin maulidi da manyan rigunan su ma malami hada rawani an ce yayi haram. Ya sa dogayen kaya yayi rawani yayi komi, amma an ce ya hada maza da mata yayi haram. Nan kuma an ce yanzu yan agaji su tashi su shiga cikin mata su an so kuɗi. Kuma wai alƙawarin da suka yi ma Allah, ina suka yi ma Allah alƙawari? Wannan kawai magana kace.
Ƙwarai ko.
Wai kowace alƙawarin da ta yi ma Allah sai ta cika. Ta ce ma ta ma Allah alƙawarin za ta ci ramce. Ina aka wannan alƙawari ta ci ramce?
Kauɗin baki ne kawai.
Tsabar kauɗin baki ne da kuma ɗaukar ƙafa. Ɗaukar ƙafa ne wai har ma ya liƙa mata ta yi alƙawari ga Allah. Kawai sai mata ta ganin shi kenan ta ma Allah alƙawari. Ƙarya aka yi maki baiwa Allah. Ba inda kuka yi wani alƙawari ga Allah cewa wai zaki ciyo ramce ramcewa. Allah mai Qur'ani da ya halicce ka ya kirkira ma yake cewa wala nukallifu nafsan illa wus'aha.
Ƙwarai kuwa.
Ba mu azama rai sai iya abin da yake iyawa. Amma kuma gashi yanzu an laƙa maka wannan. To ni ban taɓa jin son rai irin wannan ba, alaramma.
Son rai ne.
San zuciya ne kawai. Alaramma.
Alhaji.
Mu gangara.
To.
Mu tai wurin masu Masu tambayoyi.
Tambayoyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, barka da shigowa, da wa muke magana, daga ina?
Bana Alan Wadabi daga Roga, an yi sallah lafiya.
Ka wala mu kamun garu hudun tsakanin nan.
Wallahi malam naman gari ciki da waje ko malam. Ka gaskiya malam na daɗe.
Ka daɗe ko?
Bai malam, ni ma na shigo da mangara ta malam.
To bismillah, muna jin ka.
Malam, mutanen nan da suke ta wani cewa na ga kaskantaccen cikinsa suna cewa in an ganka a dinga jefa mata, ban san duk mu ne muka cika masallatansu ba.
Eh, haka ne, haka ne.
To malam, ina so mu tambaya za mu dinga musu, muna ji fa za su yi ma annabi ƙarya, sai dai kawai mai ta istighfari, ba tambaya muke musu ba.
Eh, haka haka haka.
Ba kuma wani kaskantaccen suke cewa wai an ganka a duka ma tambaya a dutsen ma kake.
To amma Rabi
To wasu san mu. Ina da tambaya malam.
Ta me tambayar ka?
To malam, ai tambayan ma ba daga kai ba, kai zan yi ma ba, kaga duk dai mutanen ne.
Ta to shikenan, to me tambayar da zaka yi musu?
Tambayar da zan musu malam. Su kuma ba wadda aka gina ta akan ƙarya. Kullum duk abin da aka faɗa cikin ƙarya ake faɗanta, manya da ƙanananta.
Haka.
To wannan rayuwar da ake yi ta yanzu ƙarya fa bare take ba ta yaya. Idan nan gaba kuma kowa ya gane kamar yanzu yadda ake gane wannan, ya za su yi kenan?
Eh, ai ka san yanzu babban matsalar da suka samu guda ɗaya ce.
Ya kamata dai
Ka san alaramma?
Alhaji.
Yanzu ba su da bayanin da za su yi su kafa aƙidar tasu. Yanzu misali, idan har ya zama abunka addini ne, ai bayani za ka yi ka ce abun da muke kai ba daidai ba ne, ga yadda daidai take. To amma sai ya zama kai addinin ka a duniya ka kafa shi ne akan kullum kawai tambaya ce gare ka, kuma tambayan nan ka zanna ka yi 100, an kuma zanna an baka amsa 100, kuma har yanzu ai ya kamata in abun ka daidai ne, ya kamata sai ka ce to aƙida kaza kuskure ce, ga yadda daidai yake, sai ka karantawa mutane daidai sai su riƙe daidai.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Amma yanzu Ko a Facebook ko a mine ne, duk tambayoyin da suka yi ba wata tambayar da ba ba su amsa ba. An zanna an ba su amsa 100, amma yanzu har yanzu ba su zanna suka karantar da aƙida ta su ba. Ya kamata su zanna su karantar, su ce to ga yadda aƙida take, waccan ƙarya ce, ga ta gaskiya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
To amma sai ya zama kawai tambaya ce, kai tambaya a baka amsa, kuma ka ƙare wata tambaya a baka amsa, ka ƙare tambaya a baka. Kai yaushe zaka yi taka aƙida? Yaushe zaka gaya wa mutane abin da yake daidai su ci gaba da aikatawa? Ina fata an gane. To duk wanda da ya zanna ya tambaya 100 aka zanna aka bashi amsa, ai ya kamata kuma ya zama ita tambaya ya gama ta. Saura yanzu idan da mu ba daidai ba ne sai ya kawo dalili sai ya rusa ta. To amma gashi yanzu kullum kullum jama'a ƙara gare ƙara ƙarya ƙara fito musu take fili, suna gudunta. Ga shugaba fa ina ganin yana leƙowa. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Ina magana da Malam Yunusa San Petro, ƙasar Amurka.
Ƙasar Abrikos. Barka da ƙoƙari, Malam Yunusa San Petro. Jiya kai ne ƙarshen kira.
Yau kuma.
Yau kuma kai ne tsakiyar kira.
Tafsirin Qur'an, bil Qur'an malam.
Qur'ani, haka yake.
Ba saka da alkhairi malam, muna shan karatu malam. Babu wanda ba za mu ce sai
Sai godiya.
Mu gaji da godiya ba malam.
Na'am.
Ba za mu gaji da godiya malam, kuma akwai masu gaisuwa da fatan alkhairi malam, mun gaida da dama da dama.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi da Allah ya ansa ma malam, ayo malam fatan alkhairi malam.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Yawwa, Allah amsa. Akwai tambayar wani dan uwa a cikin Nijar, yankin Agadas.
Na'am.
Ya ce malam, shi ƙauyen su idan aka zo suna, to liman sai an ba liman jaka 10, kuma sai an ba shi kafar rago na dama. Ya ce idan liman ya amshi wannan, ya tambaye shi na aya, sai su ce mai ai ba kowane abu cikin addini, ba kowane abu ake tambayar aya ba. Ina ce to kaka wannan kafar rago da jaka 10 da kake ci halak ne ko dai haram ne?
Na farko ihsani ne, kyautatawa ne. Duk mutumin da ya zama an zo an sa shi wani abu yayi daidai ne a yi mashi ihsani, amma ba za a ƙayyade a ce in ba kaza ba ba a ba. Yana da kyau a samu wani abun kyautatawa a yi wa mutane.
Wannan haka
Hal jaza'ul ihsani Illa al ihsanu.
illa ihsan.
Na farko shi mutumin nan yana da nashi uzuri, sai aka kira shi don ya zo ya yi wani uzuri nan da aka nemi. To daidai ne a kyautata mashi. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Lokacin shi ne aka nema da ilimin shi, da haka daidai ne a samu wani ihsani a yi mashi. Amma in aka yanka aka ce sai kaza, to kaga wannan ya zama wata doka mai zaman kanta, tunda abu ne na kyautatawa ne a yi mashi kyautatawa kamar yadda Qur'ani ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Kowa in ya kyautata ya san ya kyautata.
Gaskiya ne.
Saboda haka in yana da halin kafar raƙumi ba ta rago ba, yana yawa yana iya bashi da kafar raƙumi da jika 100 ma ba 10 ba in yana da hali. In kuma babu hali, gwargwadon abin da yake da hali kuma a yi shi ma kuma ya haƙuri da gwargwadon abin da aka bashi.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne malam.
Saboda haka shi addinin musulunci ya zo da kyautatawa, duk wani abu na kyautatawa ana iya yi wa mutum.
Haka ne malam.
Kaga ai akwai ɗaurin aure a lokacin da farkon shigowar ƙungiya, sai suka zo suna magana kuɗin da ake ba liman ɗin nan, suka ce wannan kuɗin na ɗaurin aure, suka ce ina hadisi, ina aya, suka ci gaba da challenging ɗin yan dariƙa. Da waye mu wannan abu mun san sanda ake yi shi. Za su ce kuɗin liman da ake yi ina aya, ɗan ɗariƙa a tsare shi a ce ina hadisi. To yau sai gashi an waye gari su a masallatansu da ake ɗaurin auren fom ake yi, ga kuɗin liman a rubuce, ga kuɗin kaza, ga kuɗin kaza, fom ne cikin ofishin nan na masallaci. Ka ce a ɗauko maka fom na aure, sai kaga kuɗin liman yana nan rubuce, ga hoton ƙungiya, ga sitam, ga logo, ga komi. Abinda suka hana ɗin kuma sun dawo suna yin shi su a rubuce ma kuma da ƙa'ida cewa sai kaza. Abinda Annabi Shu'aibu kuma ya zo ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an.
Gaskiya ne.
Ban zo dan in hana ku abu ni in yi shi ba. Saboda haka shi ihsani babu laifi cikin yin shi, amma ba za a aza wani abu mai nauyi wanda za a tilastawa mutane wasu ba su da halin shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka amma babu laifi, nau'i ne na rowa, ka ji mutum kowane abu ya ce kaza haram ne, ba kaza ba kaza. Wani ma zai ka je na ce maka to yanzu kai ragon suna wasu suna yanka biyu, wasu suna yanka ɗaya, wasu kaza kaza. Duk wannan harka ce ta tsiya. Wanda ka je na tambaye cewa to ya ma halatta a yanka shi, harka ce ta rashi kawai da babu da tsiya.
Gaskiya ne.
Kana da hali Wanda Allah mai girma ɗaukaka ya ce maka li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Mai jego in kana da hali raƙumi ma za ka yanka mata, ka yanka mata.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba wani Ba wani laifi.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Yawwa.
To malam, jiya na ji an kunna guntun karatu na Sardauna Maula inda yake maula ga matan aure. Malam, ai sun daɗe suna wannan aiki malam. Akwai wata shekara da suka zo na Abidjan. Wallahi malam, muna gurin wa'azin lokacin da malam, lokacin gaskiya masu suka media bata bayyana ba malam. Mutanen sun daɗe suna cin kasuwa a cikin addini malam.
Na gane.
Wallahi malam, suka rinka jan wannan aya wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa malam. Ita ake ta zo ana dawa da shi da marigayi Abubakar Giro. Malam, sun tara kuɗi fa, wallahi miliyoyin kuɗi malam, lokacin hankalin duniya na kwance. Suka ce suna da jaka guda uku, guda ta yi cikin wata 9, guda ta yi cikin wata 6, guda ta yi cikin wata 3.
Eh, wace irin jaka?
Jaka ta sa kuɗi.
Na
Jaka aka rinka yawo da su a filin ana amsa kuɗin ga mutane. To kuɗin da aka zuba, suka ce jaka guda ta yi cikin wata 9 saboda kuɗin da aka zuba mata ya yi nauyi.
Na gane.
Ka gane misalin ko?
Na gane.
To wallahi ba da wani abin da ake gaban mu ne da ka kunna wannan karatu na ce sai wani abin ya faɗo ba, abin ya faru shekaru ne fa, saboda shekara 17 nake gaya ma ina ko 18 ma.
La ilaha illallah. A gaya masa to duk inda aka gansa yanzu a ce masa mun hana.
Wallahi kuma malam, suka ce za su gina masallaci, za su yi menene, har yanzu halin da ake ciki ko foundation ba a yi ba na wannan masallaci. Kuma mutane lokacin fa malam, wallahi ba a gane su ba. Akwai wanda ya ba da miliyan 2, masu miliyan guda za a ce ga wata mace ma ta bincika cikin aljihunta babu kuɗi, sarƙar ta cire ta ba da na ɗan kunne. Mata suka rinka cire sarƙoƙi da ɗan kunne malam suna badawa.
Subhanallah, subhanallah. Ku ce
Wannan ba wai labari ba, abin da ake gaban mu ne malam, abin da ake gaban mu ne malam wannan.
Lokacin suna tsakiyar cin kasuwa.
Wallahi suna tsakiyar cin kasuwa, mutanen su daɗe suna cewa malam Allah saka ma da alkhairi. Wallahi mutanen da suke kira suna cewa malam ya waye musu da kai game da addini, Allah kaɗai san iyakar sun malam, saboda gashe gashe na mutane sun yawa ma, ko ka ambaci wani to wani ba za ka yi, abin ya yawa malam.
Kwarai ƙwarai kuwa. Ai yadda tsarin yake, abinda wani karanta aya kwanan nan tace qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajri illa ala Allah.
Wallahi.
Raya addinin musulunci akwai shi, amma shi addinin musulunci shi za a raya, ba wai ɗauka wani mutum zai zo ya gina kanshi ya fake da sunan addini.
Wallahi.
Ya goya duk abun addini in an kawo ya zama mallakin shi, shi zai cinye ya yi katon ciki ya gina rayuwar shi, ya zama shi kuma addinin musulunci an tandarar da shi, an dai goya ne da sunan shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane duk wannan cuwacuwayin Allah da mun kawo ƙarshen ta.
Mutum baya koshi gaskiya.
Ai malam, ni abin da nake jin daɗi malam, duk abin da ya zama gaskiya ne zaka faɗe shi daga baya sai karnuka ta haushi malam. To wannan abin shi ke mara daɗi malam, in dai an faɗi gaskiya to duk haushin da za su yi daga baya da yaƙin banza ne.
Ya sosai sosai kuwa sosai.
Wallahi kaga bana aka gunto dan karatun nan da aka yi tun bara aka yi cikin watan azumi na Lailatul Qadar na, amma ban sani ba ko yanzu ne bidiyon ya kai ga mutane malam, karnuka fa suka wuce suka ta haushi daga baya, nace oho dai an dai faɗi gaskiya, mai nufin ganewa dai ya gane.
Haka yake malam Yunus San Petro.
Wallahi malam, to ai wallahi da haka malam babu da zamu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi malam.
Alhamdulillah, a gaida kowa da kowa. Malam Yunus San Petro ƙasar Africos. Ya yi magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Isyaku Jigawa Rabaɗi.
A'a.
Bara local gama.
Allah ya sa ku Jigawa Rabaɗi.
Eh, wala ya.
Tun da ka kira wancan lokacin ko?
Eh wallahi.
To ya ƙoƙari?
A lafiya lau.
Ina waɗanda
Ya aiki wala, muna kullum sai mun ji ka wala.
Eh, ina waɗanda kuke tare da su nan, kuna lafiya gaba ɗayan ku?
A duk lafiya lau. Majalisa ce kullum wala ya buga ka kullum.
Allah sarki, alhamdulillah.
Wallahi ana yi muna jin daɗi sosai fa, Allah taimaka.
Amin amin amin. Ai wanda muka zo garin ku wa'azi da shi.
Eh.
Kwanan nan ya kira ni waya, ka san mu uku muka zo 92 da na gaya ma.
Eh ƙwarai kuwa.
Akwai wani malam Wani malam Dauda iyaye shi ne ya rasu.
Wancan abu
To da shi sai malam Abbas. Shi ma yake, amma asali mutumin Nijar ne, amma yanzu haka yana nan iyaye.
Eh, to Allah.
Tare muka zo 1992 muka yi wa'azi a nan Rabaɗi.
Kwarai kuwa.
Eh, yana sauraron wannan karatun ya ce ai ya ji mutumin Rabaɗi ya kira, na ce ƙwarai da gaske.
Kwarai kuwa. Yanzu wancan abokina ne Ibrahim ne, ne kuma Isyaku Kenya.
Ok, shi ne abokinka ne ya kira ran nan?
Yawwa, ai ranar ma muna tare da shi.
Oh, kuna tare ko?
Ga Sunusi ma.
Ok.
Sunusi.
Lokacin mun je.
Assalamu alaikum.
Yawa, ka san Darazau?
A malam, na san Darazo.
To lokacin mun je da Darazo da Rabaɗi da Mahudi da Basirka, mun zuba wa'azi a wancan lokacin.
Salamu alaikum.
Ya kana lafiya?
Malam, muna lafiya, lafiya ƙalau.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mala, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da godiya.
Kamar sannu da fama, sannu da fama, malam.
To Allah ya ƙara albarka, muna godiya.
Amma malam, Allah ƙara dawo mana, malam. Allah ƙara dawo mana. Masu ƙarya shine nan malam, a ci gaba da casar su.
Ana nan ana casa su ai, sun yi tsaba yanzu ai.
Ai malam, mu ma nan muna fama da waɗansu.
Kwarai ko, ai ana nan ana ta mangaran maku su.
A ƙwarai kuwa. A gare su sosai.
Kwarai ko, so muke kowane gari yanzu kai ya dawo ya haɗu ya zama masallaci guda ɗaya, za a taru ƙofar gidan sarki ya sallah, duk masallatan su su maida su na kamsa salawati, su rusa juma'an nan a koma inda ake.
Ai malam, ƙwarai kuwa, Allah Allah taimake mu.
To amin, mun gode sosai, a gaida kowa. Alarma, 'yan garin nan ne nawa.
Ƙwarai ko.
Wanda in fito daga masu suka in tai wani gari wa'azi. To wannan shine farko.
Gaskiya ne.
Eh, in fito daga garin masu suka in hau mota in tai wani gari wa'azi, wannan shine Shine farko, Rabaɗi ba.
Rabaɗi.
Eh, na ga ma mu uku ne, akwai Malam Abbas yana nan iyayi yake, sai Malam Dauda wanda ya rasu kwanaki, Malam Dauda iyayi, sai ni 92 shekara ta lokacin kuma 13.
Gaskiya ne.
Eh, muka je muka yi wa'azi. Jiya ba yau ba.
Jiya ba yau ba.
Eh, 92 zuwa yanzu zai kai shekara 34.
wajen 34.
34.
Ƙwarai ko.
Lallai jiya ba yau ba ne. Bare da gaske. Kuma ikon Allah, tun da muka je wannan wa'azin kuma ban ƙara koma garin ba. Eh, amma muna wucewa a mota in hange shi. Bare da gaske. Barka da shigowa, dan uwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Lawali daga Niger, daga nan birnin Wari.
Birnin Na gane.
Mazaunin Wari.
Lawali mutumin Nijar, mazannin Wari kenan.
Allah malam, barka da yau.
To ma Lawali, na Sani?
Ƙwarai ko.
Bayan yana Niger.
Yana can gida lahiya kun?
Insha Allah lumi wallahi malam, tun cikin azumi nake kira. Nake kira ban samu ba, sai na koma ni saurari abun sirrin abun da ka dage.
Yawa, sirrin abin ka dage, haka ne.
Allah malam, karatu yana tafiya, alhamdulillah, muna jin daɗi 100%. Kullum in hanyar sai mun kalla.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Insha Allah ina mika saƙon gaisuwa ta ga duka al'umma, ba sai wani da wani ba.
To alhamdulillah, ai sirrin abin kenan dagewa, in dai mutum ya riƙe wannan sirrin na dagewa. A to shikenan, an gama.
Insha Allah, insha Allah, Allah ya ƙara basira malam.
To alhamdulillah, muna godiya, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka.
Kuma aron malam Salo, ina gaida shi da Allah.
Yana jin ka kuma yana ansawa. Allah ma kai ban ma ce maka komai ba yau ko?
Gashi har lokaci ya yi.
To karanta tambaya ɗaya.
To. Malamin mu na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, muna gaida shi, lokaci ya mana halinsa.
To.
Assalamu alaikum.